Ranka ya daɗe, da farko suna?
Suna na Dr. Ambassador Rufai Muktar Danmaji.
Ranka ya daɗe, abubuwa a ƙasar nan suna ta tasowa daban-daban wanda ku ne masu fashin baki a harkokin yau da kullum. Har yanzu dai tsuguna bata ƙare ba, musamman a yankin kudancin ƙasar nan da halin da ake ciki, musamman na kai kayayyakin amfani, musamman nan wanda mutanen yankin kudu suke amfana. Ko kuma ga shi 'yan ƙungiyar IPOB sun ga kafa dokoki musamman na hana shiga da musamman nama yankin su. Ya ka kalli irin wani abin da ke faruwa a wannan yanki?
To dama mu mun daɗe muna jin haka, muna ganin haka, domin ba yau suka fara ba. Suna yawan yin abubuwa waɗanda za su so su tunzura mutane yadda za a ji babu daɗi a ƙasa. Tunda kaga Najeriya dai ai ƙasa ɗaya ce, kuma kowa na da iko da 'yanci na yin walwala kuma ya kewaya duk inda ya ga dama a ƙasar nan. To amma wato cikin ikon Allah su waɗannan tsagerun matasa 'yan IPOB ake ce musu ko? To su suna tirjiya da neman ta da zaune tsaye, kasancewar wanda yake jagorancin ƙasar ba ɗan ɓangaren su ba ne, domin duk wani abubuwan da suke ba fa wai raba ƙasar suke magana da gaske ba, abubuwa ne suke bin cewa shi shugaban ba nasu ba ne, su rikita tunanin tsarin yadda za a ga gajiyawa ko kuma su kawo fitintunin da za su kawo koma baya a cikin yanayin gudanarwa na mulkin ƙasar. Duk bai wuce harin haka ba. Kuma ko ta barazana suke da wani buɗe ido cewa wani zai ji shakkar su a ba su wata dama a gwamnatance, wannan sun je su canza tunani. Mu mutanen arewa ba mutane ne ragwaye ko matsorata ba, kuma a yanzu haka irin matakin da suke ɗauka mu ma yana ma da kyau ɗin su hakan, domin ba ma nama ba, akwai yiwuwar kowane irin abu ma a daina shigar musu da shi. Kuma abin da za su kiyaye shi ne daga lokacin da muka daina shigar da wani abu, to mu za mu daina siyan duk wani abu na mutumin yankin su, duk wata sana'a da suke. Tun daga shi nan kaga sun zo nan din ma sun tattare mana, sun hana yaran mu yadda za su ci abinci, kuma ba sa ganin wannan mamayewar da suka yi mana. Sannan kuma sun zo suna haifar mana da wasu fitintunu, suna nuna cewa kamar ma mu ba 'yan ƙasa ba ne, suna cin zarafin mu, suna wulaƙanta mutanen mu. So mu ma za mu ɗauki mataki na daina siyan kayan su ma. Ba za mu ce uffan ba, kayan 'yan Najeriya ne mu, muna mu masu mutunta doka ne, ba za mu ce su fita daga yankin mu ba, amma mu ma za mu daina siyan kayan su. In Allah da za mu mobilizing mutane kuma a ɗau mataki ko a daina siyan kayan su kamar yadda suke ganin hakan. Idan hakan ya yi musu to shikenan kowa ya zauna haka, domin su ne suke riƙe ma da kusan tattalin arzikin mu yawanci a arewacin Najeriya. Sun zauna da sun mamaye mu, kuma idan sun daina siyan kayan mu ta nan, kasumance lokacin da muka yi wancan ɗan ƙaramin strike ɗin da aka yi na daina shigar musu da kaya, ai su suka nema a dawo da shigar da kayan, ai ba mu muka nema ba, su suka nemi cewa a dawo da shigar musu da kayan, suka ta neman alfarma, ana kame kame har aka zo aka shirya aka yi da cewa a je a ci gwamnati shi. Kuma abin da ba sani ba shine mu fitan da kayan mata arewacin Najeriya ya fi mana riba da kwanciyar hankali. Mutanen arewa mu fitar da kayan ma ta nan arewacin Najeriya ya fi kwanciyar hankali kuma ya fi riba, tunda ƙasashen duniya muke shiga da shi, muna shiga ta Nijar, su Mali, su Chadi, su Kamaru, su duk ana shigar da kaya. Lokacin da aka wancan tashin hankalin, aka yi wannan strike din, kasancewar suna cutar mana da mutanen da suke kai kaya, ai kaga da muka gwada nan hanyar sai muka ga ta ma fi bullewa fiye da can. Su guri ne in za ka kai kada ba a cikin tararrabi kake da damuwa da tashin hankali da firgici da rashin mutunci da suke mana da doka da suke gigginda wa mutane kamar su hukuma ne. Yara ne fa yan shaye-shaye marasa mutunci na gari, amma zo su gigginda wasu dokoki da ka'idoji. Abin takaici su ma mutanen addaba su suka dan su fi ƙarfin su ne. Dan ko kwanaki na ga wani shi ya zo yana zanga-zanga cewa baya goyon bayan su, na gani da ido na da kansa, wallahi na ga inyamuri ne a garin su ya kafa. Kaga kenan shi ma ba shi ba kowa ba ne yake da irin ra'ayi irin nasu, amma dai sun mamaye, suna zuwa su cutar da yan uwan nasu ma, har yan uwan nasu suke cutarwa waɗanda a ce ganin ba su goyi bayan su ba, suna karkashe junan su fa bayan wannan. Kuma watakila amma dai aiki ne wannan na hukuma ta sa ido ta ɗau matakin da ya kamata a kansu.
To ranka daɗe, a ba da jimawa nan ba akwai wasu makiyaya da dama wanda aka afkawa aka karkashe musu ful'aye shanu, kuma aka sami kusan sun yi asarar rayuka. A wani kira kake da gwamnati ta ci gaba da ɗaukar matakai Ganin cewa irin yadda ake su kansu makiyaya yanzu ba su da wani guri sai irin wannan halin da aka yanka.
To a dama mu kullum haka muke ta kira, mu Fulani ne. Duk wanda yake arewacin Najeriya ai shine Hausa Fulani, ko ba sa wani rabewa. Wanda yake arewacin sunan shi kenan Hausa Fulani. Kullum daga lokacin da aka taba mana mutum ɗaya ba ma jin daɗi. Sai dole sai ka ji baka ji daɗi ba, domin ka san in dai an taɓa wancan abin, kai ma wata rana zai taho kanka. Tunda gaba ɗaya mutanen yankinmu ne ba sa buƙata a yankin su. To kuma su ga sun mamaye mana nan gurin. Muna jan hankalin hukuma da ta ci gaba da yadda take yi na kama wanda yake da laifi kuma ta hukunta shi, domin na ga kwanaki har wai dattijan su suka haɗu suna cewa wancan ɗan ta'adda da yake cutar da mutane, ya karya dokar ƙasa, ya ci amanar ƙasa, ya cutar da mutane, ya barnatar dukiyarsu, wai dattijan suka haɗu suke cewa a sake shi. Wannan abin takaici ne, abin da ba ka taɓa ganin mutanen arewacin Najeriya sun yi ba kenan. In kai ɗan arewa ne ka je kai abin da bai dace ba, za a baka ya maka irin hukuncin da ya kamata. Da addinin mu da al'adar mu bata yadda ka je ka tsaya kana kare abin da yake ba na gaskiya ba ne. Mutanen suna cutar da mutane, kuma kuna manyan su, kuma kuna zuwa ku fito kuru-kuru duniya tana kallon ku, kuna cewa wai a kare shi, wai a sake shi. To in wace irin ƙasa ce wannan kenan? Wato su wasu zaɓaɓɓu ne ake iya hukunta, wasu kuma ba za a hukunta su ba, bayan an kama mutumin nan dumu-dumu da cutar da mutane, kuma ikirari yake ma, ba wai daga dara ma yake abin, ba wai yana yin sa ba ne da tuba ba, ko kuma ya alama yayi rasuna ko yayi wani abu. To kaga irin wannan dattijan bai kamata a ce suna irin waɗannan abubuwa ba, inda dattijan na arziki ne, don ba wani addini da yadda ka zo ka ci zarafin mutane ko ka tozarta su ko ka wulaƙanta dukiyarsu.
Kwanakin bayan nan ba jimawa sun musamman su waɗannan yankin yan yankin ɓangaren Ibo sun bayyana cewar a ɗan takarar da zai fito a nan gaba ba sai ya fito a yankin arewa ba, ya fito a wani yanki nan, amma ba ko da ba su ba, a ɓangaren sawu sawu ko wani suke.
To mulkin mallaka ake kenan. Ai shi ce ita harkar samar da shugabanci harka ce ta majority, waɗanda suka fi yawa su yi abin da za su ko su yi sirrin jaya. Ai idan ana zaɓe, ai mu da ke yan arewa ne, ai yan arewa ba su cika nuna kabilanci ba, ba wanda ba mu zaɓa ba. Akwai lokacin da muka ƙi namuwa muka zaɓi nasu, ko ba haka ba? Akwai dan arewa yana iya kin nasa ya zaɓi wanda yake ba Bahaushe ba ne, ba musulmi ba ne. Mu muna da wannan tarbiyyar, muna da gogewa, mun yadda kuma ƙasa ɗaya ce Najeriya, ko mun yadda kowa zai iya, yana damar da zai iya yin wani abin da zai inganta rayuwar mutane kuma ya daga darajar ƙasar. Mu mun yarda da wannan abu, mun yarda da shi. Amma yanzu wannan kirari da suke mana da wani hura hanci da suke yi na suna ganin cewa wasu isassu ne, a shirme suke yi, ba kuma abin da zai haifar musu sai dagule al'amura. Babu wanda ya isa ya zo ya tursasa mutumin arewa ko ya buɗe wani mutumin arewa ido akan tsari na shugabanci. Harkar shugabanci zaɓe ne ke samar da shi, a shiga zaɓe, a shiga zaɓe, wanda Allah ya ba a bashi. Wannan shine, ba mu ce lallai sai wani ba. Idan har an yi an ga cewa zai iya yiwuwa dan ko ina ne ma ya mulki jama'a, yana yi, mun yarda da wannan abin, dama muna yi, muna bin kowaye mutum. Amma ba wai wani ya ce zai buɗe wa mutumin arewa ido cewa wai zai masa wata barazana saboda yana yin wani abu a yankinsa. Duk wani rashin kunya da suke a iya yankin suke yi, a iya yankin sai ba wanda zai buɗe mana ido, ba wanda ya fi mu wani sanin makama ko ya fi mu sanin wata lalata, sai dai kawai mu mutane masu bin doka da ka'ida.
Wurin ka daɗe, an daɗe ana shan gwagwarmaya da taimaka jama'a. A kodayaushe ana samun kyaututtuka daban-daban suna bullowa daga ko ina a faɗin ƙasar nan da nan jihar Kano. Me ya jawo irin wannan?
To watakila bai wuce wato wani hange da mutane suke cewa muna da amfani ba a rayuwarsu. Watakila bai wuce wannan ba. Watakila bai wuce wato saka ido da bibi al'amura da muke yi waɗanda suka shafi yankinmu arewacin Najeriya ba. Watakila bai wuce saboda mun yarda cewa mu duk inda muka samu kanmu za mu ba da dama mutane su amfani rayuwar tamu. Watakila bai wuce don tunanin da muke da shi na jan hankalin mutane da haƙurƙurtar da su a kansu haɗe kansu a fuskanci alƙibla guda ɗaya yadda za a ƙwaci 'yanci, mutane su zauna lafiya, a daina tashin tashina, mu samu shugabanci a arewacin Najeriya ba. Kullum maganganun da muke mu muna haƙurƙurar da mutane ne cewa su haƙura, musamman mutanen arewacin Najeriya, su tsaya su nutsu, su sani cewa rarrabuwar hankalinmu ya haifar mana da koma baya. Manyanmu su yi haƙuri, su dubi Allah, su haƙurƙurce, su gafarta wa junansu, su haɗe kansu.
A kalli arewacin Najeriya, a kalli matsalolinta, a tunanin da za a warware ta, domin tabbas rashin haɗin kai ya haifar mana da abubuwa da yawa. Wataƙila bai wuce don wannan dalilin muna yawan kiraye-kiraye da jan hankalin mutane da al'umma akan cewa su haƙura, su fahimci rayuwarsu, su yi tunanin da za su warware ba. Muna ƙoƙarin kuma wayar da kan matasa, muna ɗora su akan tunani da tsari na zamantakewa ingantacciya da girmama shugabanni da bin doka da ka'idoji. Wataƙila bai wuce don wannan dalilai ba mutane suna ganin cewa muna da wata gudunmawa da muke ba cikin al'umma, shi yasa suke girmama mu. Kusan ka kula, babu daga inda ba zo nan ba a faɗin Najeriya ma, tunda har ma can kuɗin da yawa za ga wasu zo mana nan, ba ma nan ba, har duk duniya ma, tunda kaga akwai certification za gani na wasu doctorin digiri daga wasu university, jami'o'i na Turai. So wataƙila bai wuce wannan wato gudunmawa da suka gani da sadaukar da rayuwarmu da damanmu da lokacinmu da muka yi wajen ganin cewa mun ba da gudunmawa a cikin inganta rayuwar al'umma annabi ba.
Ranka daɗe, wani ƙaimi za a ƙarawa wato ire-iren ku masu taimaka jama'a domin su ƙara ƙaimi su taimaka al'umma?
To, abin da kullum muke gaya mutane shine wannan rayuwar mu takaitacciya ce. Ka yi abin da za ka yi, iya abin da za ka inganta rayuwar mutane. Yin taimakekeniya da taimakon mutane abu ne da yake da riba duniya da lahira, domin a nan mutane za su girmama ka, sannan kuma baya kawo talauci, sannan kuma in ka ba da zai ƙara maka lafiya, tunda zumunci kake yi, zai ƙara ma yawan rai, Allah zai kare ka, zai kiyaye ka, zai ɗaukake ka, sannan Allah zai maka rahama. Domin umarni ne na Ubangiji, umarni ne na addinin mu cewa mutum ya yi taimakekeniya a mutane su taimakekeniya a junansu, har sai da ma addinin mu yana cewa wanda duk bai yi irin wannan abin ba kamar yana ba daga cikin masu ingantaccen imani. To kaga wato abu ne wanda ya kamata mutane su mai da hankalinsu, kowa ya yarda cewa zai ba da gudunmuwa wajen taimakawa yanayin da muka samu kanmu arewacin Najeriya mu samu sauƙin sa. Hukuma ita kadai ba za ta iya ba, dole sai kowa ya shiga. Ka kalli dan makocinka, ka kalli maraya, ka kalli mara ƙarfi a unguwarku ko a cikin zuri'arka ko a yankinku ko a gundumarku. Kowa ya tunanin wace gudunmuwa zai baya wajen inganta rayuwar waɗannan yaran. Zuwa wani lokaci za ga Allah ya kawo mana canji da sauƙi a ciki.
Jama'a masu kallo, kun kalli shira ta musamman da tashar Pass TV ta tattauna da Dr. Rufai, ambasada, sarkin samarin Arewa kuma shugaban matasa, a wato inda muka tattauna da shiga harkokin ci gaba a jihar Kano da ma Najeriya baki da kuma irin tallafin da taimakon da yake wa jama'a. Wani sako za a aika wa mutane na ƙarshe kenan?
To, kullum muna jan hankalin mutane su zama mutane sahihai na gari, su shiga cikin harkokin da ake samar da shugabanci. Mutane su shiga siyasa, ba su shiga jagaliya ba. Su shiga siyasa, su shiga ciki, ba shiga ka ce ni dan kaza ba ne ko dan kaza ba ne. Ka ce ka yanki ƙuri'ar katinka lokacin da aka ce za a zaɓe ka, je ka zaɓi wanda ka tabbatar mutumin arziki ne, ragowa ka ba Allah. To ci haka za a samar da mutane ingantattu, za a samar da mutane masu kishi, za a samar da mutane waɗanda suka san abin da suke da gogewa. Maimakon mutane su naɗe hannunsu su ce harkar gwamnati ba harkar su bace. Kuma dai ko yanzu ma kai mutumin arewa ka kula ka sani cewa ka ga dai irin gwagwarmayar da ake, wasu ne ma suke su karɓi mulkin da ƙarfin tsiya, ba ma da hikima ko dabara ba, a'a, da ƙarfi da barazana da tada murza gashin baki, da ƙarfin tsiya suke cewa za su zo su yi mana ba wata barazana su karɓi mulki. To yawa shine yake samar da shugabanci. Mutanen arewa, ku yi tunani, ku yi karatun ta nutsu, ku je ku yi wannan ƙuri'a lokacin zaɓe, ku fito ku yi abin da ya kamata.
To godiya muke, ranka.
Allah ya sa mu gama lafiya.